Barkanku da ziyartar channel ɗinmu, inda za mu nuna muku yadda za ka sa wa WhatsApp ɗinka makulli ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Kar ka manta, idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Farko za ka shiga cikin kan application ɗin naka. Kai tsaye za ka shiga application ɗinka na WhatsApp kamar haka. Bayan ka shiga, za ka ga saman hannunka ɓangaren shi na dama wasu ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna su. Bayan ka danna su, a can ƙasa za ka ga inda aka rubuta setting, sai ka danna shi, shi ma zai kawo ka waje kamar haka, inda aka rubuta account, shi ma sai ka danna shi. Sai ka danna inda aka rubuta privacy. Bayan ka danna inda aka rubuta privacy, za ka janyo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta fingerprint lock, sai ka danna shi. Zai rubuta maka waje kamar haka, ma'ana duk lokacin da za ka sa WhatsApp, za ka shiga WhatsApp ɗinka, dole sai ka yi verifying ɗin kai ne za ka shiga. Zai kawo maka waje ya ce confirm your fingerprint. Fingerprint ɗinka wanda yake da shi akan wayar shi za ka amfani da shi. In ka yi verifying haka, zai kawo ka waje kamar haka. Farko za ka ga rubuta maka immediately. Immediately kana sauka da kan WhatsApp ɗin ko kuma kana sa ta a key, za ta shiga. Na biyu, za a ga inda aka rubuta maka after five, one minute. After one minute, duk bayan minti 1 zai dinga shiga key. Haka ma na ƙasansa inda aka rubuta maka after 30 minutes, shi ma haka. Amma ba mu amfani da immediately. Za ka fita daga kan WhatsApp ɗinka. Bayan ka fita daga kan WhatsApp ɗinka gaba ɗaya, in ka koma zai nuna maka kamar haka. Dole sai ka yi verifying ɗinka ne. Kar ku manta ku yi liking ɗin bidiyon nan, sannan ku danna subscribe.